Wasu da ake zargin ɓarayi ne sun kai wani hari a gidan hadimin tsohon gwamnan jihar Nasarawa. Maharan sun sace Alhaji Adamu, mai taimakawa tsohon gwamna Tanko Almakura, daga gidansa a birnin Lafiya. Rundunar 'yan sanda da tawagar yaƙi da garkuwa sun bazama don ceto wanda aka sace tare da kama masu hannu a ciki. Majiyoyi sun ce 'yan bindiga da ake zargin ɓarayi ne sun yi garkuwa da hadimin tsohon gwamnan Nasarawa Tanko Almakura. Tsohon gwamnan Umaru Tanko Almakura ya mulki jihar Nasarawa daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019 ƙarƙashin CPC kafin a haɗe ta ta dawo APC a shekara ta 2014. Sannan Almakura ya kasance daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP a jihar Nasarawa a 1998, shekara ɗaya kafin dawowa mulkin dimokuraɗiyya. Sannan a yanzu yana daga cikin manyan jigajigai a APC, wanda kafin naɗin sabon shugaban jam'iyyar ake saka ran shi ne masu neman kujerar. Rahoton leƙen asiri sun shaida cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da ƙarfe 3:40 na asubahi a gidansa. Sannan an ce harin ya faru ne a gidan wanda aka sace da ke kan hanyar Alƙali da ke Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. Sannan shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa wasu ne da ba a san su waye ba suka ɗauki mutumin. Majiyoyi sun ƙara bayyana cewa jami'an sintirin tawagar yaƙi da garkuwa da sauran dakarun tsaro sun bazama domin bin sahun 'yan bindigar. Hukumomi sun tabbatar da cewa ana ɗaukar dukkan mataki don ceto wanda aka sace ba tare da an cutar da shi ba da kama masu laifin. Sai dai har yanzu wannan lokaci da ake haɗa wannan rahoton babu wani sanarwa ta musamman daga rundunar 'yan sanda duk da ƙoƙarin ceto shi da wasu jami'an haɗin gwiwa suke yi. Sannan jihar Nasarawa na daga cikin jihohin da ke fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga wanda yake jawo asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Sannan Nasarawa na maƙwabtaka da Benue da ke shan fama kan hare-haren wanda har yanzu an gagara kawo ƙarshen lamarin.